8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da arzikin sake kasancewa a cikin shirinmu na hantsi ga kanan labaran duniya. Matatar Dangote a Najeriya ta janye dakatar da sayar da mai da naira ga dillalai ƙasa da sa'o'i 24 bayan ɗaukar matakin. Gwamnatin sojin Gini ta ce a ranar 28 ga watan Disamba ne za a gudanar da babban zaɓen ƙasar biyo bayan jaddada sakamakon ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a kan kundin tsarin mulki da kotun kolin ƙasar ta yi. Iran ta yi Allah wadai da maido da takunkumin kariyar tattalin arziki na Majalisar Ɗinkin Duniya a kanta. Ga labaran kamar yadda suke. Matatar Dangote a Najeriya ta sanar da ci gaba da sayar da man fetur da farashin naira ƙasa da sa'o'i 24 bayan da ta sanar da dakatar da hakan, matakin da ta ce zai fara aiki a yau Lahadi. Wannan mi'ara koma baya da ta yi na zuwa ne bayan shiga tsakani da shugaban kwamitin sayar da ɗanyen mai a farashin naira Dr. Zacch Adedeji ya yi. Gwamnatin Najeriya ta bijiro da shirin sayar da ɗanyen mai da naira ne ga matatun cikin gida domin ci gaba da samun makamashin a gida ba tare da mishkila ba. A yayin da aka fara yaƙin neman zaɓe a ce Asabar a Jamhuriyar Kamaru, lamarin da ya mamaye zukatan al'ummar ƙasar dai shine neman sanin inda shugaba Paul Biya yake ko kuma halin da yake ciki. Biya mai shekaru 92 wanda yake neman karagar mulki ko kuma yake kan karagar mulki tun 1982 yana neman a sake zaɓensa a matsayin shugaban ƙasar da ke yankin tsakiyar Afirka a karo na takwas. Majiyoyin diplomasiya sun ce Biya, wanda ba safai ake ganinsa a bainar jama'a ba, yana birnin Geneva na ƙasar Switzerland don ziyara ta ƙashin kansa, inda rahotanni ke cewa masu zanga-zanga sun hallara a harabar ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da nuna wa shugaban na Kamaru fushinsu da rashin amincewa da muradinsa na ci gaba da mulkin ƙasar. A wannan Asabar Tarayyar Turai ta buƙaci gwamnatin Mali ta saki jami'in diflomasiyya da ta kama tun a watan Agusta, tana mai bayyana hakan a matsayin saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa. Ƙungiyar bata bayyana ko ɗan asalin wace ƙasa ne jami'in da Mali ta kama ba, to sai dai kwanan watan da ta bayyana ya zo daidai da lokacin da aka kama wani jami'in tsaron da ke aiki a ofishin jakadancin Faransa a Bamako. Jagorar diflomasiyyar Tarayyar Turai Kaja Kallas ta cikin wata sanarwa ta caccaki kama jami'in, tana mai cewa ya saba wa yarjejeniyar Vienna akan hulɗar diflomasiyya. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin sojin Gini ta sanar da ranar 28 ga watan Disamba a matsayin ranar zaɓen shugaban ƙasar, kamar yadda yake a kunshe a wani umarnin jagoran mulkin sojin da aka karanta a kafar talabijin ƙasar. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan da kotun kolin ƙasar ta amince da tare da jaddada sakamakon kuri'ar jin ra'ayin jama'a mai cike da cece-kuce da aka kada a ƙasar, wanda ya share fagen zaɓen shugaban ƙasa. Ma'aikatar aikin gona ta Sudan ta yi hasashen cewa za a yi ambaliyar ruwa a yankunan gabar kogunan White Nile, Khartoum da kuma jihohin kogin ko kuma gabar jihohin kogin Nilu. A watannin Agusta da Satumba na kowace shekara Sudan tana fuskantar ambaliya wadda ke lakume ɗimbin rayuka, gidaje da gonaki, duba da yadda magudanan ruwa suka lalace sakamakon yaƙin da ake a ƙasar. Ma'aikatar ta buƙaci waɗanda ke zaune kusa da yankunan da ta zayyano da su kasance a faɗake tun daga Asabar zuwa ranar Litinin mai zuwa, watan gobe kenan. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Iran ta yi tir da maido da takunkuman kariyar tattalin arziki na Majalisar Ɗinkin Duniya a kanta. Tana mai bayyana matakin a matsayin abin da bai dace ba, inda ta yi kira ga ƙasashen duniya da kada su aiwatar da su. Wata sanarwa daga ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Iran wadda ta bayyana haka ta ce babu adalci a wannan matakin, wanda ta ce ya saba ƙa'ida. Lugudan wuta da Rasha ta yi cikin dare a kan birnin Kyiv na Ukraine ya yi sanadin mutuwar akalla mutane huɗu, ciki har da wata yarinya 'yar shekaru 12, kamar yadda mahukuntan ƙasar suka bayyana a safiyar wannan Lahadin.
Inda ta ce lamarin ya jikkata mutane tara. Rahotanni sun ce wasu mazauna birnin Kiev sun arce zuwa tashoshin jiragen ƙasa na can cikin ƙarƙashin ƙasa domin su tsira da rayuwarsu a yayin da Rasha ke ci gaba da hare-haren.